Bismillahirrahmanirrahim. Rumfar Bayi. Babi na shida. Duk suka fice suna mamakin iko irin na Umaima. Sai ka ce ita ma ɗin ba baiwar ba ce kamar su. Surayya ta gyara zamanta ta ce, "Da magana a bakin nan naki Umaima, kwararo min su na ji." Umaima ta matso sosai gaban Surayya, ta fito da wani ƙulli a cikin rigarta, ta kwance shi ta fito da wani garin magani. "Ungo wannan gimbiyata." Surayya ta amsa tana juya ƙullin maganin. "Menene shi ɗin?" Umaima ta gyara zama ta ce, "Ya Kumbo ta aike ni wajen Malam Jatau da ke can Yobe, ya bani wannan maganin na ɗaukar ciki ne da wuri." Surayya daɗi ya mamaye zuciyarta, ta ce, "Da kyau Umaima, amma kin san fa shi Yarima ba kullum yake son yin abun ba, ga shi har ma yau amaryar za ta tare, kin ga idan har ya kwana da ita tana iya samun ciki a daren farkonta." Umaima ta gyaɗa kai cikin gamsuwa, sannan ta miƙe ta je ta yi wa Surayya raɗa a kunnenta. Take na ga Surayya ta yi wani shewa tana ƙyalƙyata dariya. "Gaskiya na ji daɗin zuwanki Umaima, don aikinki yana kyau." Ƙarfe 2 na rana aka ɗaura auren, sannan ƙarfe 4 na yamma Mai Martaba ya yi murabus daga mulki. A take kuma aka naɗa Yarima Jalaluddin a matsayin sabon Sarkin Daura. Shewa da murna mutane suka shiga yi, cikin tsananin farin cikinsu. Masu kirari suka soma kwararo shi kamar haka. An gaishe ka sabon sarki mai sabon zamani. Yarima da ke cikin shiga irin ta sarakuna ya sha naɗinsa ga alkyabba ta alfarma ya sha, sai ƙyalli yake yi yana ɗaukar ido. Duk wanda ke wajen sai da ya ƙyasa. Magaji na gefensa, haka ma Hamza da Turaki sai washe baki suke yi. Ƙarfe 6 na yamma aka fara shirye-shiryen tafiya liyafa. An kawo amarya Khadija sashin Gimbiya Kilishi. Hansai ce ke ta yi musu hidima don Zainaba na can sashinta tana shiryawa. Yau rabin ranta Mustapha zai zo, shi ma tare da Abbansa wato Wamban Kano. Juwairiya ta kalli Zainaba da ta sha gayu kamar a sace ta, cike da sha'awa ta ce, "Gaskiya yau Gimbiyata sai kin rikita Mustapha, wannan kyau haka?" Ta ƙarashe maganar tana cike bakinta. Zainaba ta murmusa cikin tsananin murna ta ce, "Allah ko Juwairiya, na gode da yabawa sosai." Juwairiya ta ɗauko turare daga cikin akwatin ƙarfen Zainaba ta ce, "Kada ki manta da wannan." Zainaba ta yi dariya. "Yauwa aminiyar, na gode." Juwairiya na dariya ta shiga fesa mata turaren. A take ƙamshi ya gauraye ɗakin. Zainaba ta kalli Juwairiya, kayan jikinta na jiya ne. Ta ce, "Haba Juwairiya, yau fa ya kamata a ce ke ma kin ɗan canza ko? Kin manta yau fa babbar ranar farin ciki biyu ce a wajenmu, auren Yaya Jalal da Khadija da kuma murnar naɗin sabon sarkinmu Amala wato Sarki Jalaluddini." Juwairiya ta yi murmushi har ranta take taya shi farin ciki, amma ta san a yanzu ya yi mata nisa sosai, ko samun lokacin yi masa wannan murnar ma ba za ta samu ba. Zainaba ta ɗauko wasu kaya ta miƙa mata ta amsa. Juwairiya ta kalli kayan, kafin ta amsa Zainaba ta ce, "Fulani ce ta saka a yi miki su, ba na son gardama, ki je ke ma ki shirya yanzu, don ina so mu je sashin Umma Babba wajen Khadija." Juwairiya ta yi godiya sosai sannan ta fice. Sashin Fulani ta fara zuwa, ta same ta sai hidima take yi da mutane. Da ƙyar ta samu Laure ta yi mata iso wajenta ta yi mata godiya sosai. Kafin ta tafi sai da ta nuna wa Laure kayan ta gani ita ma. Rumfar bayi ta wuce kai tsaye. Bayi ta iske suna ta hidimarsu. Wajen Dubu ta fara zuwa ta nuna mata kayanta cike da murna. Dubu ta yaba sosai sannan ta shige ɗakinsu ta hau shiri. Kaya ne na zamani riga da zani, sai dai rigar ba irin tasu ba ce mai kaiwa har gwiwa. Ita wannan ƙarama ce sannan ta ɗan kama jikinta kaɗan. Madubi ta ɗauko tana karewa fuskarta kallo. Ina ma a ce za ta iya fita a haka ba tare da taban fuskarta ba. Ta shafa fuskar tana lumshe ido. Fuskar Yarima kawai take hangowa a cikin zuciyarta. Ta girgiza kanta da sauri. "Me ke damun ki Juwairiya? Kin manta waye mai wannan fuskar? Sarki ne fa a kul ɗinki." Ta ɗan ja numfashi kafin ta maida tabanta. Ta miƙe tsaye ta sake gyara zaman mayafinta sannan ta fito. A ƙofar rumfar bayi za ta fita kenan ta ci karo da mutum. Ta ja da baya. Tana ɗago kanta suka yi ido huɗu da Umaima. Bakinta ne ya so tsorata Juwairiya. Ita kuwa Umaima dama ba mai fara'a ba ce dunkum da ita. Da kallo ta bi Juwairiya tana ƙyasa kyawun dirinta, amma ƙonewar fuskarta ne ya sa ta ɗan ja tsaki. Ai da a ce ita ce mai wannan dirin babu abin da zai hana ta jan hankalin mazan masarautar nan. Hasken fatar Juwairiya ya sake ɗaukar hankalinta. Juwairiya kuwa ganin yadda Umaima ke binta da kallo ya sa ta ce, "Yi haƙuri, ban lura ba ne." Umaima ta ɗan yi murmushi, "Babu matsala, ke ma baiwa ce a nan ɗin?"
Juwairiya ta ce, "Ƙwarai kuwa, amma ban taɓa ganin ki ba, ko yau kika zo ne ke ma?" Umaima ta ce, "I, yau aka kawo ni, ina sashen Surayya uwar gidan sarki." Juwairiya ta taɓa baki a zuciyarta, amma a fili ta yi murmushi. "Ni ina sashen Zainabu ƙanwar sarki kuma ɗiyar sarki." Murmushi suka yi wa juna kafin Juwairiya ta fice abinta. Umaima kuwa ta ɗaure fuska. Wace ce wannan? Shi ne tambayar da ke cikin zuciyarta. Gimbiya Kilishi ta kalli Hansai ta ce, "An kai wa Khadijan kayan da za ta saka?" Hansai ta ce, "Na kai mata ranki ya daɗe." Jakadiya ce ta shigo tana sanarwa Kilishi saƙon tsohon sarki Abdul-Jabbar yana neman ta a sashinsa. Kilishi ta ce, "Ga ni nan zuwa, ina fata shi Jalal ɗin ya gama shirinsa ko?" Jakadiya ta ce, "Ai tun ɗazu ya kammala shirinsa." Kilishi ta murmusa cikin tsantsar farin ciki sannan ta miƙe ta fice don amsa kiran mijinta. Taro ya yi taro, an ware wa amarya da ango sabon Sarki Jalal wajen zamansu, sannan aka tanadar wa iyaye da manyan baƙi wajensu su ma. Bayi kam na can daga baya suna leƙe. Zainaba tare da Juwairiya suka shigo filin. Mustapha ne ya taso ya yi saurin taro su yana washe baki. Juwairiya ta gaishe shi ya amsa a sake yana karewa Zainaba kallo. Sai da suka ƙarasa wajen zamansu sannan Juwairiya ta juya don komawa wajen bayi 'yan uwanta ta tsaya ita ma. Caraf ta hango shi a zaune cikin kayan alfarma ya yi kyau har ya gaji. Ƙirjinta ne ya buga ganin Surayya da Khadija sun saka shi a tsakiya. Ji ta yi kamar ƙafafuwanta na rawa. Ta yi ƙoƙarin tafiya ta ji ta harɗe da zanen jikinta. Ta tafi za ta faɗi sai ji ta yi an riƙo hannunta. A tsorace ta ɗago suka haɗa ido da Turaki. Murmushi ya sakar mata, kamar an ce ya ɗago idanuwansa, ai kuwa can ya hango su hannayensu a sarƙe da juna. Ji ya yi zuciyarsa ta fara zafi. A take annurin fuskarsa ya ɗauke. Surayya ta kalle sa tana narke murya. "Haba sarkina, ka ɗan saki rai mana, kai fa a yau ka fi kowa murna a duniyar nan." Khadija da ke gefe ta taɓa baki. Lallai dole sai ta san irin zaman da za ta yi da waccan matar don ta lura munafuka ce ta ƙarshe. Da gefen ido take kallon Jalal, fuskar nan a tamke. Ta ɗan sauke ajiyar zuciya. Ita dai tana son shi a haka. Ƙwace hannunta Juwairiya ta yi tana ƙasa da kai. "Na gode ranki shi daɗe." Turaki ya ce, "Babu damuwa." Sannan ya wuce ita ma ta yi gaba. Can kusa da Rabi ta tsaya, sai ga Umaima ta zo ta ja layi kusa da ita. Kallonta kawai Juwairiya ta yi ba ta ce komai ba. Umaima kuwa murmushi ta yi ta ce, "Zan so mu zama ƙawaye idan ba za ki damu ba." Juwairiya ta ɗan yi murmushi ta ce, "Ai duk baiwar da ke cikin rumfar bayi 'yar uwa na ɗauke ta." Umaima ta ɗan yi yaƙe tana kitsa wani abu a cikin zuciyarta. An sha shagali sosai har kusan 9 na dare kafin taron ya watse. Sarki Jalal ne ya shiga babbar turakarsa, inda aka canza wa tsari daga tsarin na mahaifinsa wato tsohon sarki kenan. Jakadiya ce ta shigo da kuyangi har cikin makeken ɗakinsa, ta faɗa musu yadda za su haɗa mishi ruwan wanka da sauran hidimarsa. Kuyangi biyu ne suka shige cikin ɗakin suka gyara shi tsaf don kwanan amarya. A can wajen Khadija amarya kuwa bayan ta dawo daga taro a gajiyanta, Gimbiya Kilishi ce ta aika mata da Hansai da kuma sabuwar baiwarta wato Rabi. Nan Hansai ta shiga nuna wa Rabi yadda za ta kula da uwar ɗakin nata. Rabi sai washe baki ake yi tana murnar samun ƙarin girman da ta yi. An gama shirya Khadija tsaf cikin kaya na gani na faɗa. Suna shirin fita ne don zuwa kai ta can turakar Sarki Jalal, sai ga Surayya tare da Umaima sun shigo cikin sashin. Wajen zama Rabi ta nuna musu. Sannan ta dawo kusa da Khadija da ke ta jin haushin tsaida su da aka yi ta zauna. Surayya ce ta ce, "Su amarya an sha ƙamshi. Dama na zo ne don ni ma na ba da tawa gudunmawar, tunda dai ban samu lokacin bayarwa ba ko?" Umaima ce ta ajiye tiren da ke hannunta wanda da shi ne suka shigo. Surayya ta ɗan yi murmushi kafin nan ta sake cewa, "Wani tsumi ne dama aka kawo min shi daga ƙasar Cameroon. Na yi amfani da shi kuma na yaba sosai, tunda dai ba ƙaramin rikita sarki na yi ba a lokacin." Na ƙarashe maganar cike da kissa. Khadija ta ji wani abu ya tsaya mata a wuya. Sarkinta ya rikice, lallai ma wannan matar. Ta ɗan ɗago kai tana murmushin yaƙe kafin nan ta ce a taƙaice, "To na gode." Ta shiga ƙoƙarin miƙewa. Umaima ce ta yi saurin faɗin, "A'a Gimbiya Khadija, ai kamata ya yi ki ɗan nuna karamci." Ta shiga zuba tsumin a kofi. Surayya ta amsa kofin ta miƙa wa Khadija. "Ki ɗan sha ko kaɗan ne, na tabbatar miki gobe sai kin gode mini." Khadija ta ɗan kalli Rabi, Rabi ta yi mata alama da kada ta sha. Khadija ta ɗan taɓa baki. Jakadiya ce ta rangaɗa sallama tana sake nanata musu, Sarki Jalal na jiran amaryarsa. Khadija da ta ƙagu sosai da ta tafi wajen rabin ranta, cikin sauri da rawar jiki ta amsa kofin ta kafa kai ta shanye shi tas.
Tana nuna wa su Surayya cikin kofin, irin ta gama ɗin nan. Surayya ta yi murmushin murna. Yawwa, ko ke fa? To.